Gari da wani abu, duk da yadda ƙasar nan take fama da harkoki na matsalolin tsaro, abu ne wanda irin wannan abu bai saba faruwa ba. Dukkan ku na san nan kuna da labari, wanda ke bibiyar social media, bawan Allah da aka je gidan shi da rana aka kashe matar shi da 'ya'yansa guda shida. Kisa su bakwai in ka haɗa. Da rana wajejen ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na rana abin ya faru. Sannan kisa mafi muni wanda zai kashe ka, in ya sa bindiga wajen kashe ka, kai ka ce yana da sauƙin wajen ya tura ka lahira da wuri akan wanda zai sa wuƙa ko wani abu mai tsini. Sannan mace da ƙananan yara, sannan wasu ma cikin ƙananan yaran bayan an yanka su sannan aka ɗauke su aka zuba su rijiya. So kiran da zan yi a nan wajen, kamar yadda na ga wani malami ya yi kira, muna da matsaloli ta fuskar shugabanni wanda sai an gyara. Matsala ta farko yanzu cikin abin da Allah ya sakawa gwamnan Katsina Dikko Raɗa da alkhairi, yanzu ya ɗauko maganan yadda za a yi. Yana cikin waɗanda suka ɗauki matsalar a farko cewa babu sulhu. Mu da muke shiga daji yanzu, mutanen da ke nan area, in ba dan munasaba ba, tsakaninku da Allah, matsalan tsaro yanzu a nan yankin a hauro a ɗauki mutane ta yi sauƙi ko ba ta yi ba? To kun sanya aka yi ta yi sauƙin? Wanda ke zaune a nan unguwar bai sanya aka yi matsalar ta yi sauƙi ba, aka daina hauruwa ana ɗaukar mutane. Su wanda duk ba shi ke cikin fitina ba, yana cikin gari, sai an kunna mai fanka da AC, a kunna mai waya, sai ya hau sai ta surutun banza kawai. To yana cikin wanda ya ce da bai yadda a yi sulhu ba, ya ɗauki 'yan sa ka yi musu training adadi mai yawa. Yanzu daga baya sai ya dawo ya ce ya yadda. Da ya ce ya yadda kuma, asali mutane ne da bala'i ya bala'i suka dawo su da kansu suka fara yin sulhun nan, local government ba local government. Na san kuna da labari, an ce za a saki wasu mutane, sai duniya ta yi ca yanzu cewa za a saki wa 'yan ta'adda. Kuma haƙiƙanin magana ba haka take ba, saboda mu muke zuwa dajin nan, muke shiga tsakiya wajen ya za a yi sulhun nan. In ka duk Fulani suna magana a daji a condition na sulhu, sun ce a saki 'yan uwansu da aka a sakin musu mutane. Ba suna maganan 'yan bindiga waɗanda suka ɗauki makamai ba, 'yan ta'adda ba su suke magana ba. Innocent people waɗanda suka biyo hanya, waɗanda ba su san komai ba, aka kama su aka yi musu hukuncin wa hukuncin 'yan ta'adda, su suke magana a matsayin condition ɗin sulhu, a sako waɗannan mutane idan ana so a zauna lafiya. Amma kaga mutane an yi ta wanda ba shi ke cikin fitina ba. Sannan ɗaya ɓangaren da su abin ya shafa, su sun ce a jawa rigiman nan layi, in su aka yi wa abin sun yafe, yanzu suna buƙatar a zauna lafiya. Idan mai haƙƙi ya ce ya sar yadda haƙƙinsa ya yafe, dan Allah kai da matsalar bata shafa ba, ina ruwanka? Eh, so wannan matakin da Dikko ɗaya ɗauka, gwamnan jihar Katsina, wallahi duk matakin da zai bi ya tsayar da rigiman nan, al'umma ta samu sauƙi, wajibi ne akan ya rabu da surutun mutanen gari. Mutanen gari da suke zaune suna surutu, zaka samu ba su suke cikin fitinar ba da matsala. To magana ta ƙarshe, mu dawo kan wannan matsala. Yanzu kun san ba zai ƙirgu ba a cikin jihar Kano, tun daga kitsin wannan yarinyar Hanifa da aka yi ko. To yanzu wani lokaci ko mutanen da suke aikin ɓanna su tuba su dawo su bari, alƙawuran da aka yi musu na gyara rayuwarsu su zama mutanen kirki don su daina ɓanna, ita gwamnati daga ɓangaren ta sai su ƙi cika wannan alƙawarin. Wannan matsalar akwai ta. Abu na biyu, da 'yan sanda da kotuna, za a iya kama mutum a kai shi yayi laifi daga 'yan sanda, 'yan sanda su kai kotu, alƙali ya yi shari'a har sai ya kai matakin ƙarshe cewa wane hukuncinsa kaza ne. Yanzu duk wanda yake da hukuncin kisa, in aka kai ƙarshe ba yadda za a yi alƙali ya kashe shi, dole sai gwamnan jihar ya sa hannu sannan zai iya kashe shi. To ku duba ku gani, duk wanda ake kamawa da hukuncin kisa, dan Allah wa kuka taɓa ganin wani gwamna ya sa hannu ya ce a kashe shi?
To kiran da za mu yi ga gwamnoninmu, in ma gwamnonin kudu ba za su yi ba, su da suke nan yankin, yankin yana fama da bala'i. In dai an bi ka'ida, 'yan sanda sun tabbatar da laifi, an kai kotu ta tabbatar, wallahi in suna so yankin nan ya zauna lafiya, sai an ɗauki matakin duk wanda ya kashe a kashe shi. Wannan ka'ida na walakum fil qisas me yanzu ya ulil albabi, in ba wannan aka yi ba kuma ku je ba ku gani duk kes yanzu ba a jihar Kano ba, kafin wannan ba an samu wani ya shigo masallaci ba, ya rufe masallacin, ya ƙone mutane. Da kun ina maganar kes ɗin shi? In alƙali ya kai ya ci hukuncin sa kaza ne, waye yake da hannun da zai sa ya ce an kashe shi? Gwamna to yaƙi. Kuma fa duk haka tsarin gwamnonin nan suke ba. Saboda haka mu muna kira ga gwamnonin nan, wannan jinin da mutane ke zubarwa, ka ga mutum mai amfani akan waya, wani sai ya kashe shi don ya karɓi waya, ko a kama shi a kai shi prison, kwana biyu uku sai kaga ya shiga cikin waɗanda an yafe musu, ya dawo wa ya dawo. Saboda haka ina kira zuwa ga shugabanninmu, wallahi wannan abun su ji tsoron Allah. Don wallahi shi yasa yanzu in zai yiwu, duk wanda aka kama shi aka kai shi kotu, kotu ta tabbatar wane hukuncinsa kisa ne, duk wanda suke tsaron nan yanzu lokaci ya kamata a fito a zartan musu da hukuncin kisa, saboda waɗanda ba su yi ba wata iya ha uzunin me wa iya. Waɗannan su ne kalmomin da zan faɗa. A yi haƙuri Malam Nura, na ɗan gota ƙa'ida. Dakta, muna roƙon Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi, irin wannan namijin ƙoƙari da kake yi, musamman ta fuskar yadda za a yi al'umman nan ta zauna lafiya. Kowa ya san irin farmake-farmaken da ake kawo masa, da zagi da cin mutunci, wani abun ma har da ƙagi, abin da bai faɗa ba kawai wani sai ƙaga sai ci ya faɗa, saboda a ga kawai sai an isƙaɗin mutuncinsa. Zan ba da misali guda ɗaya. Akwai Profesa Yusuf Usman. Duk fafutukar da ake yi yadda za a zauna lafiya, ai shi dakta ba shi kaɗai yake yi ba, akwai shi tare da wasu mutane, daga ciki har da profesa ɗin. Profesa Yusuf Usman mutum ne wanda ya shi riƙe National Health Insurance ta ƙasa ko? Amma a cikin matsalan nan, me yasa aka ƙyale Profesa Yusuf Usman sai zamanto dakta ne kawai target? Yana fitowa yayi magana ko baya fitowa? Yana fitowa yayi magana a kafofin yaɗa labarai, yayi da Hausa, yayi da wa. Amma in kuka lura za ku ga duk wanda aka yi tafiyar da su duk an ajiye su. Yanzu waye target ɗinsu? Dakta ne target ɗinsu. To shi yasa na ce akwai maganar da zan yi, amma ba zan yi ta nan ba sai a wani guri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Tabaraka wa ta'ala shi albarka. Kai tsaye za mu je gurin
Sai ku.
Ahmad Bakar Mahmud Gumi da
Ina mai sautin da ya isa ko?
Bayanai da kuma nasiha.
Eh?
Ai sai sun ƙaƙaba ma aikin nan da
Eh.
Wannan haka aka ajiye.
Ya yi ba? Aka ajiye saka ba? Yawa. Eh. Ina mai, okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan dare da muka taru mu taya ‘yan uwanmu murna na gina wannan masallaci mai suna Nurul Huda a wannan anguwa mai albarka, Millennium City. Da bayan godiya ga Allah kuma wanda kuka halarci wannan muhadara, muna muku gaisuwa, gaisuwa ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To abinda zan kara akan abinda Sheikh Asadu suna yi shine wannan haditha ko abin da ya faru yanzu a garin Kano, wanda yake Tsakiyar rana mutane su je su yi irin wannan aiki na ta'asa. A tsakiyar cikin musulmai, 'ya'yan musulmai, a cikin garin musulmi, inda ya kamata ana shari'a musulunci. To abinda na lura shine sauti na gaskiya na kiran mutane zuwa ga alheri shine ake danne shi a duniya gaba ɗaya. Wasu Allah ya ce mana inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Wannan Qur'ani yana shiryar da mutane hanya wadda ta fi miƙewa, aqwam fi'l tafdil. To cikin sababin da ya sa sautin gaskiya da ilimin addini yake ƙasa, cikin sababin domin hamalatul ilm wal ulama, wanda ana ce musu warasatul anbiya, an shagalta su da abubuwan da ke ɗauki hankalinsu na wurin tarbiyyar mutane. Saboda haka hankalin malamai ya koma wurin ba da raddi akan shubuhat, amma shubuhat ɗin nan ai da gangan ake fito da su. Saboda haka duk da ka juya ka kunna, yaƙi ake yi, kaman wannan ya kawo shubha, wannan ya ƙoƙarin kore ta, sai su ta ba juna raddi. Sun mance fa mutane fa ana tarbiyyansu. Allah ke gaya mana a Qur'ani: ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Kunu rabbaniyin, lakin kunu rabbaniyin. Alim, malami rabbani, yana tarbiyyantar da mutane, yana koya musu akhlaq, halaye, yana koya musu ibada, yana koya musu tauhidi, amma ba a wannan tartibi ba. Tartibi farko shine koyar da tauhidi. Tauhidi fa yana da muhimmanci, kasancewa fa akwai ubangijin da ya halicci mutane kuma shi ya cancanta a bautawa, sannan kuma akwai ranar tashin kiyama da za a maka hisabi. Kullum man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Abinda malamai ke ƙoƙarin koya wa mutane imani da Allah da kuma akwai hisabi. In wanne ya zauna zukatan mutane, duk wanda ya sa akwai hisabi ba zai je yi wannan aikin ba. Wanda ya sa akwai hisabi zai wannan aikin? Zai ba. Dama muna can, Qur'ani hujja ne ko ba hujja ba ne, sunna hujja ce ko ba hujja ba ce, waliyai kaza wa kaza kaza, duka wannan rikicin da muke yi mun mance fa tarbiyantar da mutane ake akan addini, tarbiyantar da mutane ake akan. Sannan kuma ga abubuwa da yawa aka zo. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Ko in ana karanta Qur'ani, kafirai suke cewa la tasma'u li hadha alquran, ko ku saurari wannan Qur'ani, walghaw fihi. Ilgha shine ku ta yi kuwa, ku yi ta waƙe-waƙe, ku yi ta shi'ir, ku yi ta abubuwa, ku yi ta kawo maudu'in da bai shafi abinda Qur'ani ke koyarwa ba, a shagalta mutane da shi. So tarbiyya dole ta gurɓace. Saboda haka malamai ya kamata su ɗauki wani manhaj na tarbiyya, manhaj na tarbiyyar mutane akan tauhidi. Wannan babu sassabci a cikin shi.
Sannan tarbiyya da mutane akan ibada, yadda za ku bauta wa Allah ta hanyar sunnan manzon Allah, domin duk wanda ya ibada yana nan cikin risala, ba wani littafi za mu ɗauko muku ba, wani kitabun kaza, yana nan cikin risala. Wanda ya bauta wa Allah aiki sai ya zama daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ake karɓan shi. Annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aiki wanda ke bai dace da sunna ba, saboda aka koya mutane sunna bayan sun tabbatar da tauhidin su. Sannan kuma ku koya mutane ladubba na girmama iyaye, na tausayi, na abubuwa ga sunan dai fannin shi. Ko kun duba al-Akhdari fi muqaddimatihi, duk ya faɗi abubuwan da yake yana wanke zukatan mutane daga irin wannan danas na rashin imani. Duk komai yana nan shi fida cikin littattafan mu. Amma an shagalta mu. Mutane yanzu yanda suke kallon film na Hausa, suna kallon wa'azi kamar shi. Kuma ɗauke su daga ainihin zikirin Allah. Zikiri fa ba shi na taru fa na daga sauti, wannan ba shi ne zikiri ba, wannan ma bidi'a ne. Bai canza zuciya, bai ma zuciya komai. Kuma ya ishe ku ku gani yanda duk zikirin da kai ba na sunna ba bai canza zuciya. In za ku yi kanku adalci, kuna ganin TikTok, kuna ganin YouTube, kuna ganin abubuwa. Cikin malamai masu yawan fitowa su yi zagi, su aibanta mutane, su abubuwa, shin in abin da suke na ibada yana gyara halayensu, da bai ba su hankuri ba? Bari ba ku misali da malam, Allah ya ji kanshi, Allah mishi rahama. A bayyane dai ba wanda za ku ji ya ɗauki wani malami yana sukan shi ko? To sai gaya muku kuma haka a cikin gida ban taɓa jin malam ya soki wani malami ba. Shi dai kullum kun gane, kun gane, yana so ku gane mai addini. Sauran fa daga habaici, daga zagi, daga wasu, shi ne aikinsu. To inda wannan ibada da suke ɗora ko a kai ita ce take tsarkake zukata, me yasa ba ta tsarkake zukatansu ba? Bidi'a ba ta aiki. Kamar tocila ne, ka ɗauko batirin da ya mutu ko batirin jabu, za ta kunnu? Za ta kunnu ba. To sai a shagalta mu, maimakon tarbiyyar mutane muna can muna ba masu bid'a raddi. Muna can, wato wannan malamai kenan, saboda haka malaman ɗauke su daga tarbiyyar mutane. Sannan kuma ga shedannu masu waƙe-waƙe. Yanzu mawaƙi yanda za a girmama shi, a karrama shi, a ba shi kuɗi, zai kai malami? To al'ummar da masu daraja cikinta shine mawaƙa, ya za ta ci gaba? Dole a samu irin wannan kisa. Wannan kuma farko-farko ne, mu yanzu ne muke ƙoƙarin a daƙile abin tun kafin ya nisa. A buɗe muna wani arewa kaza a zo. Sannan kuma mafi munin abu, a kawo kabilanci a sa cikin addini. Kabilanci. Wanzu Allah alaihi salatu wasalam da ya je al-ansar wal muhajirin, ya lil muhajirin, ya lil ansar, ya ce wani ma ba da'awar jahiliya da'uha fa innaha muntina, kamar dungen mushe cin alfahari da kabilar shi. Kullukum min adam wa adam min turab. Kowa ƙasa zai koma.
Kabilanka ba za ta amfanar da kai komai ba a tashin kiyama, ba za a ce kai ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aikin shi na ƙwarai bai sa ya yi sauri ya wuce sirati ba, to nasabin shi, ko da da nasabi ne na manzo Allah alaihi salatu wasallam ko annabi, ba zai sa ya sauri ba. Aikinka ne, inna akramakum indallahi atqakum. Yana so a kawo mana cikin ƙasar nan ƙabilanci. Ƙasar nan akwai ƙabilu fiye da 250. Kwanan nan nake ji ma wasu ƙabilun, mutanen da suka rage masu magana da ita, a ce maka ko 10 ko 50. Wasu ƙabilun ma suna so su ɓace. 250. Sannan yanzu ilimin zamani ya nuna babu wani mutum wai a ce shi tsintsan shi ko zallan shi kaza, babu shi. Sai dai wani ɓangare cikin jininka daga ɓangare cikin jinin nan. Sannan kuma in ka duba kai DNA analysis, za a gane mutane ma da yawa ‘yan uwan juna ne. Ba wanda zai ce gashi nan ni tsintsana kaza ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake Allah ya zaɓe shi, Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna. In ku al'umma Muhammad ku ne mafi alheri, to annabin ku kuma yafi ku alheri. Kun ga kenan yafi alheri akan dukkan mutane, ko ba haka ba? To shi ma ana ce mishi al-arabul musta'rab. Jininsu ya koma ta hannun Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim, kuma su ɗinnan ba Larabawa ne, ajam ne. Amma yana ɗauko jinin Larabawa daga ƙabilar Jurhum, domin Annabi Ismail ya ɗauki ya auri Balarabiya, saboda haka nan jinin Larabawa ya zo. Amma akwai jinin mutanen Iraq da kuma jinin Larabawa na Jaziratul Arab da kuma jinin mutanen Misra, domin Hajar uwar Ismail ita kuma ba mutumiyar abin nan ba ce, mutumiyar Misra ce, a Misra ma kuma bayi. To waye kai za ka ce kabila ta, kabilar ka ta me ta maka? Ka duba ma da kanka me kabilar ka ta maka. In kaga mutum ya miƙe, to kwazon shi ne, ba kabilar shi ba. In akwai kabilu da za su yi alfahari da kan cikin wani hadith na Huzaifa yake cewa ƙarshen zamani za a zo babu khalifa. Yanzu muna da khalifa? Ba za a zo da. Za a zo mutane, ya ce du'at ala abwab jahannam. Mutane suna ƙofofin jahannama, duk suna kiran mutane, duk wanda an samu su za su jefa shi cikin ta. Sai Huzaifa ya ce sifhum lana, ka bani sifar su. Sai ya ce hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Daga fatan mu suke, kuma suna magana da harshen mu Larabci. Ƙarshen zamani Larabawa za su zama su ne cikas na musulunci. Ku duba mana, ku yi hankali. A sa mutane wanda suke garinsu, wanda suke ƙasansu, a sa su gaba ana kashe su kaman kiyashi. Har mutanen da ba musulmi ba, kaman South Africa, kaman Bolivia, kai America da Ingila, ba a taɓa ganin irin zanga-zangan da aka yi cikin shekarun nan biyu uku da ake wannan kisa ba a ƙasan Turai gaba ɗaya kaka. Sun hana 'yan siyasan su sukuni. Palestine, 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 Palestine. Ya magana ƙasar Larabawa?
Domin kaman abin da ke samun mun yanzu su ma ya same su, an cire nuzi'a anhum, nuzi'a minhum al-iman, an shagalta su da musalsalat, fim da waƙe-waƙe, sai kuma rudud. Hadha ikhwani, hadha salafi, hadha fula, hadha, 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 su ta faɗa. An shagaltu. Kuma na gaya muku, mutane tarbiyyansu ake yi. To babu tarbiyyar, malaman suna can suna bada rudud. Hadha ikhwani, hadha salafi, hadha kaza, hadha kaza, hadha sufi, hadha kaza. Yasa an zo ana kashe ƴan uwanku, ana kisan gilla da akwai imani. Kuma muna ƙarshen duniya kenan. Saboda haka abin da nake kiran malamai, mu dawo tarbiyya da kuma gadon annabci na gaske na tarbiyyar mutane akan addini. Na farko, tauhidi. Wannan jallayi ne, kada mu yarda da abin da ya taɓa tauhidi. Na biyu, ibada. Mu tsaya akan sunna. In kuma sabata inda na sunna, ku ƙyale su. Ko kun samu saɓani, wannan ya sallu, wannan ya kabdo, kakko kawo rikici a cikin su. In dai sabata inda sunna, to kada ku yi faɗa akan wannan abu. Abun nan ɗin fiqhu yana da sauƙi. Sannan kuma adab, malamai su zama qudwa linnas. In an ga ana ɓarna, su haɗa baki su yi magana, domin in ana ɓarna malamai ba sa magana, mutane za su ɗauka yin haka nan kuma addini ne. Sun ka haɗa bakinsu sun ka inkarin ɓarna, sun ka haɗa bakinsu suna karkatar da 'yan siyasa tun kafin su kansu su zama 'yan siyasa. Domin fatanmu ma nan gaba malaman su shiga su yin siyasa kai tsaye, ba da sunan ƙungiya ba fa. Domin ƙungiyar da aka yi ta wa'azi kuma kata koma campaign. A'a, daga kowane a fito da malami ya zama gwamna, ya zama kaza, ya zama kaza.